Karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil Ishaq bin Musa Jundi Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-mazhab bin Anas. Allah ya musa, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji ayyukansu. Wannan ne wanda aka gina shi a koyi magaba hai, kamar yadda bin Abd al-Qayra ne ke faɗa cewa fi ba'i salafus wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awluhu wa istanbat. Magabata shugaba salihai su ne abun, wato wannan tsiran koyi da su shine tsira ga wannan al'umma. Haka kuma su ne ake koyi da game da abubuwan da ke bukatan ta'wil na littafin Allah, sunan manzala sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwan fitar na istibadi. Kuma Ibn Salah yake cewa kana mazhabuhu mazhab min ghayr bid'ah, mazhab ne na mutanen gaskiya wanda ke babu bid'a cikin shi. Manzo ya yi da bid'a ya sharral umuri da kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan duk bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata, mazhabin da yake babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna babi da ke magana game da auren ahlul kitab. Yanzu kuma mun tsaya aka ce walil maridati bid dukhulil musamma. In mutum na rashin lafiya, marad makhuf. Al marad al makhuf shine cutar da ake yanke tsammanin mutum zai tashi. A irin zamanin nan, kamar cutar kansa da cututtukan da ake tsammani mutum ba zai tashi ba, kamar mutum ya samu stroke mai tsanani, bai iya magana, ya shanye. Da AIDS yana cikin su, amma yanzu na sauƙi, zai yi shekaru da sai. To irin wannan aka samu mace mara lafiya, wani mutum ya aure ta, bayan ta shi sai ta mutu bayan ya same ta, shi ne cewa bidukhul al-sama, saduwan nan da ya yi da ita ya zama ta cancanci a bata sadaki. Saboda haka ta mutu zai biya sadaki, amma kuma ba zai gadon ta ba, shi ba zai gadon ta ba tun da auren. Domin me? Shari'a tana ƙoƙarin kare ƙirƙiro wani magaji daga mutum, ihdathu warith. Ba so sai mutum mutuwa ta zo mishi kuma ƙirƙiro mai gadon kayan shi a bacci da na da. Saboda haka duk yadda shari'a za ta yi ta kange sabon mai gado ya shigo lokacin da mutum ke gagagi ko yana ciwon mutuwa, to sai shari'a ta kawo shari'a. Saboda haka ita libiddukhuli al-musamma, za a bata sadakin ta domin an yi dukhuli da ita, ya biya sadaki amma kuma bai da gado. Wa alal marid min thuluthihi al-aqallu minhu wa min sadaqil mithl. In ko mara lafiya ne, me ya kan shi? Mara lafiya ne ya aure kuma ya samu dukhuli sai ya mutu. To da ya mutu ɗin nan kuma bai samu dukhulin ba ya mutu, domin mutuwa tana tabbatar da gado, tana tabbatar da sadaki. In mutum ya aure mace, bayan ya aure ta sai ya sake ta kafin ya sadu da ita, sadaki nawa za a bata? Rabi. To mutum ya aure mace kafin ya sadu da ita sai ya mutu, sadaki nawa za a bata? Cikakke. Eh, bai sadu da ita ba. Mutum ya ɗaura mai aure da mata, kafin su sadu kuma ya mutu, To za a bata cikakken. Mutuwa tana tabbatar da sadaki. Shi yasa alal marid min thuluthihi. To shi wannan da ya mutu, mutuwan shi ya tabbatar da sadakin akan wannan mata da ya aura cikin wannan ciwo, amma ba ta da gado, amma tana da me? Sadaki. To daga me za a cire sadakin? Domin akwai abubuwa uku suna jayayya. Min thuluthihi, daga cikin thuluthin kuɗin shi ne za a cire a batar sadaki, ko al-musamma aqalla minhu, minhu dinna damir al-musamma, ko wanda ya ce zai bata. Mutum ne ya auri mace, ya ce a ce misali sadakil mithil ɗinta nan yanzu sadaki nawa ne muke biya? 130 ko?
42.
Ɗauka 150. 150,000 shine rub dinar. Mutum ne ajalin mutuwa ya zo mishi, sai ce yana buƙatan a mai aure. Sai ka ce za a auren maka da ita amma ba gado. Ya yadda, ta yadda, sai ya mutu. To da ya mutu nan sai a ce wani irin sadaki aka yanke? Ya ce zai ba ta 200,000 ko 300,000, shine almusamma ko? Ya ce zai ba ta 300,000 misali. To kuma akwai sadaqil mithil, irin wannan matar da ya auro irin ta a yanayin al'adar mutane za a ce ana biyan ta 500,000 misali. Sannan kuma ga shi kan shi dukiyar shi sulusi, domin ya mallaki sulusi ko ya mallaki sulusi inda al-maut. Sulusin dukiyarka taka ce. Yani in mutum ya mutu, in an raba dukiyar shi kashi uku, kashi ɗaya nashi ne har bayan mutuwar shi, domin zai iya wasiya da ita. To nan sai ya aure shi, to sai a ce ga sulusi na gadon shi, ga sadaki al-musamma wanda ya ambata zai bata, sannan kuma ga sadakil mithil irin ta nawa ake bata sadaki. Kun ga sadaki iri nawa kenan? To cikin ukun nan sai a duba al'aqal wanda ya fi karanci, shi za a ɗauka bata.
Wanda ya fi karanci ba wanda ya fi yawa ba.
A wanda ya fi karanci. Ai kullum ana so a rage wa magada kuɗi, sai a bata al'aqal. Shine ya ce wa alal maridi min thuluthihi al'aqallu minhu, aqalla min al-musamma wa min sadaqil mithl, da koko sadaqil mithl sai a ba da mafi karanci daga ciki. Eh, sha ba da daga thuluth. O in bai kai me ba? Bai kai wanda yake ma a to nan dole sai ya kai, sai a bashi rub, sai a bata rub dinar din, sai a bata rub dinar. Wa ujjal bi fasakh, irin auren da ana so a gaggauta da an yi shi a sauri a raba shi tun kafin ya mutu, sai dai in yana da haja. Misali wani ajalin mutuwa ya zo, manyan 'ya'yan shi, kuma yaro bai kamata yana kusa da uba ba, wani lokaci bauli da ga'idi duka a kwance, mata kuma sun girma sun tsufa ba mai iya kula da shi, su kansu suna neman mai kula da su. To irin wannan yana sa mutum ya aure, a samo mishi mai kurci haka ya aure ta. Wannan akwai haja, an yadda a yi wannan aure inda akwai haja. Amma in ba haja to wannan a yi sauri a yi gaggawa a raba wannan aure.
Amma nan karmakallahu, mai haja ɗin nan kenan za tana da gadonsa?
Inda haja ne tana da gado.
Na'am.
Inda haja ne tana da shi. Illa an yasahha al-marid minhuma. Ba an ce a sauri a gaggauta a raba wannan auren ba? To amma cikin wannan kuma baya wannan aure sai aka samu likita masha Allah masani ya bashi magani ya warke ya dawo mai lafiyar shi, to ba za a warware aure ba, aure ya yi tunda ya zama Ya warke.
Wannan mai haja ba a yi dukuli da ita ba.
Eh?
Wannan mai haja ba yi dukuli da ita ba.
Ba yi dukuli da ita ba.
Kuma ya mutu.
In dai ya mutu ba yi dukuli da ba, tana da musamman, tana da gado inda akwai haja wanda shari'a sun yarda a yi da ita. Akwai malaman da ba su yarda ba ko akwai haja ne, inda cikin wannan yanayin yake ba a ɗaura aure. To minhuma, ko macen ne ta mutu ko namijin ne ya mutu ya warke kai, ba an hana auren ba kuma an ce a raba shi, to sai aka samu ya warke ko aka samu ta warke, to wannan abu su. Wa muni'a nikahu an nasraniya, haka nan marar lafiya an hana. Muni'a nan ba wai kuriha ba, wanda yake irin wannan ciwo gashi kansa ta kama shi, kuma zai auren ma da aka ce ba a so, wai shi kuma nasraniya zai je aure kilsabiya, sai a hana shi. Ana hana shi kitabiyya domin me? Za ta iya musulunta bayan ya aure ta, ai za ta iya musulunta ko? To musulunta zai halatta mata gado. Saboda ka yi abin da tamma wani ba ko gado sharhi mu gani. Ai almarid al-hurra nasraniya, nasraniya au yahudiya ko yahudiya, la ihtimal islamiha, domin ko za ta iya musulunta qabla mautihi, kafin ya mutu. Fa fihi idkhalu warithin ihtimalan, domin ko zai ƙara ma magadan shi mai gado ihtimalan, akan za tana da gado kenan, yana buƙata kenan. Wa muni'a nikahuhu al'ama, haka nan kuma ba so ya auri baiwa al-muslima ma musulma, li ihtimal yatqiha qabla mautihi, domin ko ana iya yantar da ita kafin mutuwar shi. Fa fihi idkhalu warithin, shi ma zai ƙara ma magada mai gado. Amma da ya mutu tana nan baiwa, to daman bayi ba sa gadon miji, ita kanta ta zama kayan gado maimakon ta yi gado. Saboda haka ana ƙoƙarin kare dukiyar masu gado ne. Alal asah, akan abin da ya fi inganta, wal mukhtar lil lakhmi, abin da kuma ka zaɓa, wal mukhtar shine khilafuhu, khilaf cewa an yadda mutum ya auri nasraniya kuma an yadda ya auri ama. In kun duba ce khilafuhu wa huwa jawazu nikahil marid kitabiyatan hurratan aw ama. An samu al-Lakhmi yana cewa abin da yake mukhtar shine ba za a hana shi ba ya aura. To wayansu za su ce to ya malamai wannan nan wannan ijtihadi ne wastikhraj mustanbatu, kuma su suka fi cancanta a yi aiki da abin da suka yi domin sun istifrag juhud, iyakan tunaninsu da ƙoƙarinsu suka ba da wurin fitar da wannan hukunci. Saboda haka su sun cancanta in sun yi hukunci a bishi. Allah shirya da mu. To faslun wal khiyar in lam yasbiq bil ilm, yasbiq al ilmu.
Malam, kafin a ci gaba, kafin a shiga wancan malam, a cikin karatunmu na rana ita inda aka ce kafiri ya musulunta, musamman misali yana da mata 10, sai aka ce zaɓi guda huɗu.
Eh.
A cikin guda huɗu nan sai aka ce banda wanda yake akwai mawani a ciki. To sai aka ce waɗannan da ya zaɓa guda huɗu, to su waɗancan ɗin la shay'a lahunna, ba su da komai su guda shida, ba zai ba su sadaki.
Ba zai ba su sadaki ba. Eh.
Sai dai aka ce sai in yayi dukuli da su.
Eh, in mutum, duk matar da aka yi dukuli da ita tana da musamman.
Yawwa, da aka yi dukuli da su sai aka ce kuma in za a ba da sadakin, to kuma waɗannan na mata guda huɗu ne za a kasa musu su 10.
Eh, dan mutum ba a karɓan sadaki fiye da na mace huɗu.
Eh, na mace fiye da na mace huɗu.
Eh.
To Allah shiga ta ma'ana ana in da can ya riga ya ba su sadaki da ya auren kenan za su ci so biyu?
Wancan ba aure ba ne ai.
To ba aure ba ne.
Da shi yasa aka ce nikahuhun fasid.
Eh,
Wurin musulunci ba aure ba ne.
to shi ke.
Shin amma ana tabbatar da su akan wannan auren shine kuma sharuɗai daban.
To shi kenan malam.
Eh. To wannan fasli al-khiyar, zaɓi bayan an ƙulla aure, miji da mata, waliyi da Wali da wakili ko an cika dukkan sharuɗan aure an ƙulla. To wani lokaci ana irin wannan aure kuma ya zama mijin ko matan suna da zaɓi, suna da zaɓin a ci gaba da auren ko kada a ci kan ma ya ƙullu. Shine khiyar illam yasbiq al-ilmu, amma da sharuɗai guda uku. Wannan zaɓin da ake ba ma'auratan nan, ɗaya daga cikinsu ko dukansu biyu, ya kasance wannan dalili ɗaya wanda yake yana da zaɓin nan bai san shi ba. In ya san abun dalilin kuma yadda ka ɗaura, bai da bakin magana. Amma in bai sani ba, sai daga baya zo ya sani, to zai ce a ban yadda ba. Ko ita bata sani ba, sai daga baya ta sani, za ta ce bata yadda ba. Aw lam yarda, ko ya sani amma ya ce ban so, ban yadda ba, aka ɗaura aure, to wannan yana da bakin magana, ya ƙi yadda. Amma ya sani kuma ya yadda, to wannan bai da bakin magana. Aw ya talazzaz, ko bayan an yi wannan aure bai da ilimin sababin da zai sa an ba shi zaɓin a yi auren ko an ba ta zaɓin auren, bai da ilimin kuma bai yadda ba, amma da aka kawo ta ko aka kawo shi sai suka sadu, saduwan nan ya nuna kenan ya me ya amince. Kada kuma daga baya bayan ya yi talazzuzi ya zo ya ce a'a bai yadda ba. Wannan ba za a yarda da ikirarin shi ba, kuma haƙƙin shi na zaɓi ya faɗi. Wa halafa ala nafihi, in kuma ya ce shi bai sani ba, sai a ce ka rantse da Allah baka sani ba. In ya ƙi rantsuwa, sai ita a ce ta rantse da Allah ya sani. In ta rantse, to bai da zaɓi. Domin kun duba akwai ya ce alƙa'idatu wa thabata al-khiyar idza alƙa'idatu inna an-nuqulu ba'da an-nuquli tasdiqun lin-nakil al-awwal. Abu ne ake buƙatar rantsuwa don a tan mai gaskiya. Sai alƙali ya ce kai ka rantse, misali mijin ne, ka rantse. Sai ƙi rantsuwa, shine nukul nakala. Sai a ce to shi wanda ake ma wanda ke da haƙƙi ya rantsuwa. In shi ma ya ce ya ƙi rantsuwa yana tsoro, to haƙƙi ya koma na wanda ya ƙi rantsuwa na farko. Kun gane? Wa halafa ala nafihi. To wani abubuwa ne ake ba mutum zaɓi? Bibaras, kuturta. In mutum ya auri mace sai ya same ta da kuturta, baras da juzam. Juzam shi ma ita ciwon kuturta yana da marhala ne iri da yawa da yawa. Farko yana farawa baras, sannan ya zo ya ƙare juzam. Baras shine wanda yake fatar za ta yi fari, za ga faci-facin fari a fatan shi.
Wai mele kenan?
Eh, mele.
Wai mai chat.
Fari dai za a gan shi. Ko fata jikin duk ko ina jikin shi zai fata. Tuberculosis leprosy zai yi farin fata, ciwon fata ne. Amma eh
Shi ko an sa wa auduga ba zai ji wani abu a wurin.
Ba zai ji wani abu a wurin ba. Shine facin, shine abin nan baras da Larabci. Amma juzam shine wanda gaɓoɓin shi suka fara gunci, hancin shi da ƙafafun shi, lepromatous leprosy na ƙarshen shi kenan. In ya kai tsanani sai zama ɓangaren jikin shi, yatsun shi da hancin shi ya ga ya lalace. To duk wanda aka samu da wannan ya aure mace ya same ta da shi, to yana da haƙƙi. Ya aure mace sai aka kawo mishi gata da kuturta ko ciwon fata ko jiki gaba ya ɓaci, za ce a'a, ban yadda ba. In ita ce ko aka kawo mata kuturu da wannan abubuwan, sai ta ce bata yadda ba, tana da zaɓi. To bi barasin Wa izyata, izyata ko azyata, mana ya izyata cikin littattafai. Al-izya shine ya ce masdar azyata idza ahdatha wa huwa huduth al-gha'id 'inda al-jima'. Wani ciwo ne namiji ke samu ko mace lokacin da suke jima'i sai bauli ko ga'idi ya fito musu, ko namijin inda jima lokacin da zai kawo sai kuma kashi ya fito tare da jima'i ko bauli. Dokta, kun san wannan likitanci? Eh?
Kamar incontinence ne.
Ok, yana da incontinence. To amma me yasa sai lokacin jima'i? O don stress incontinence, anal incontinence da kuma sphincter na wannan. Yawanci kaga masu liwat su suke da ciwon incontinence, ya zama kashi na fitan mishi da ya tari bai iya riƙe kashi. To wanda ke da ciwon da bai iya riƙe kashi lokacin jima'i, mace tana iya cewa a'a ban yarda ba a raba, miji ma na iya cewa a'a ban yarda ba a raba, an kama shi irin wannan mata. Allah ya tsare mu. La juzamil ab. To amma kuturtan uba fa, mutum aka kawo mishi mata, bayan kawo mishi zaka ci ai babanta yana da kuturta, a'a wannan bai hana, bai sa aure aure. Haka nan mace bayan ta aure miji zaka ce ai mahaifin wannan mutumin yana da kuturta ko mahaifiyar shi, a'a wannan bai raba aure, bai rabawa. Ba a gadon kuturta. Kuturta shakanta ake yi. Mai kuturta yana da ciwon tari, yana wannan kamar mura-mura, ko kuma ɗaki da ba iska, kaga mutum nawa a cikin ɗaki ba iska, ya ta tari, kuma san ce an daɗe yana yi, ya yi ta tari, sai wancan ya shaƙi wannan microbacterium leprae, bacteria ce, ba a gadon shi, ɗauka ake. Talauci da rashin ƙoshi
Yunwa.
Da yunwa. Domin yanzu sai ƙasashen, sannan kuma yanzu alhamdulillahi akwai maganin shi, an kawo dapson da sauransu wanda ake maganin shi, ana maganin shi yanzu cikin shekara ɗaya warke. Da ba maganin leprosy, kaɗan ke warkewa, wanda Allah ya ba su immunity mai ƙarfi. To yanzu an yi maganin shi leprosy.
Akar wakalla, to akwai wasu za ka ga gidajensu akwai mahaukata da yawa a gidan.
Akwai cutar hauka, junun, akwai hadda ana iya yi. Wani kasa yana zaune da mahaifan shi, dole yana shakan ta daɗewa kafin ta to shi na a shaƙa ne ba gado ba. Wanda yake kusa da kuturu ma ne aka ce mai ɗan mai ɗan
Mabocin abin nan.
Kafarin kai, zama da maɗaukin kanwa shi ne ba gadon shake ba. Bi khisa'ihi, a cikin abubuwan da yake ana iya kuma yadda cewa mace ta ce bata yadda ba, khisa'ihi shine wanda aka katse ma zakarin shi da kuma unthayin ɗin shi, wanda aka yanke musu marinan shi, wanda aka yanke musu Wa jabbihi wanda aka yanke zakarin ko da kan zakarin ne, amma unthayin ɗin shi, marinan shi suna nan tare, shine jabbihi. Wa unnatihi, wa unna shine wanda ke yana da azzakari ɗan ƙarami wanda bai iya jima'i. Amin. Azzakarin shi ƙarami bai iya jima'i da shi. Wa itiradihi kuma wanda yake azzakarin shi bai tashi, yana da azzakari Da girman shi da komai, amma bai tashi. An aure mace, ta aure namiji, aka kawo mata, sai kuma gashi zakari bai tashi. Tana iya cewa a'a, ba na son wannan. Amma aka ce da ya ko da ɗaya ne ya sadu da ita, sannan baya ne ya tashi, kuma ta ji a nema magani. Amma wannan mutum na da cewa bai yi ba. Wa qarniha, qarni wani abu ne a wani ƙaho ke fitowa ta farji. A yanzu sai ya yi ciwon warts ne, ciwo ne na virus ya fito musu a vulva warts. To in ya zama ba iya dole da ita don tana da wani manya a ta, to mutum na ta a bayar bai ba. Wanda ya gani ana gyara kai za ka ce ka so. Warata hakan kuma ta wurin da ake koli da ita ya ɗike ya zai hu ta yi ta wani abu ita. Wa farjin ta yana ɗoyi irin shi ma yanzu ana ganin shi domin idan abubuwa suke kawo warin bacteria ne ana mutum kuma ci ba farji da afaliha afal ko shari afal afaliha ay rushe fil qabr yushbihu qudrata, wanda ke fito mace a gabanta yana kama da qadra, shi ne wannan gwaiwa da fitowa za wani abu fito ma mace, abin da ke kama da shi a wasu general last ya tsammanin gwaiwa ce ko to irin shi ne ke wanda aka zo mai da mace wannan zai da ita. Wa to wa shi ya zama cewa tsakanin baulinta da farjinta ko farjin da wurin ka'idi akwai hude. Hude if ya ma sai fitsari ya fito VVF ko fistula ko kashi ta farji, fitsari ta cikin farji. Kuma yanzu ana maganin shi ke cewa ko da cikin shi ya balaga ba, daga balaga ta ƙara girma irin ya shekara 12 ko har ya mu da yake ba manyan muke da ba irin masu rirraki ko so ƙarami 12, 13 a ciki wurin haihuwa kai yaro ya fi cephalo distortion kuma san mu ba da awo ana iya yin hoto sai yawo a ga kuma faɗin kwasan kan kwasan girma sai wannan a yi aiki a za a mata ta yi hawa amma a ta fara da nan sai ta yi sati ɗaya tana guda sati na tana guda kan in ya zo sai ya danne na a shi Kwankwaso wurin bai saboda zai yi a haifi ba zai yi a haifi an amma kuma ya bata ila Tsari F ya na a daina sun aurar da yara bai da mai wannan ba musun za a kurin addinin mu da a zuwa ce ta kenan kai ya mana shida tana iya kwanta yi tufa lokacin ab gaban wada shi ka wada gan nan ma na su yi tsaruwa su musu wani dan a gaban ab aka ga da yawa aka kai su suka ga mata. In yarinya ta fara yoyon fitsari, farkon wanda zai rabu da ita mijinta, kuma ba ta yi zuwa gidansu. Uwayen ma za su ba gidanmu ba, domin kullum tana cikin zarni. Aka gan shi suka gani suka ce kai, lalle abu fa ya tsanani, lalle fa kai, a'a. Sai suka yi reverse. Ne shi yasa in malami alkali ne to ya fi malamin zaure duki akan littafi. Me yasa alkali kullum yana mai hulɗa da mutane? Shi kuma alƙarafi yake cewa duk mai hukunci dole sai ya san ilimin handasa, ya san ilimin tab, ya san ilimin hisab, ya san abubuwa, sannan za ka yi hukunci. Shi yasa malamin da ke duke da littafi haka a al'umma ya fi haɗari akan jahili. Nisan mutane daga sanin ilimin siyasa su ne malamai. Shi sa ake gaya muku duk malamin da bai iya siyasa ba ya zo ya sa bakin shi a siyasa, to ɓarnar da zai ya fita jahili, har ya fita mai karɓar taliya. Domin ilimin siyasa, abinda shi Ibn Khaldun yake faɗa, ilimin siyasa ilimi ne na ihtikak, sanin mutane, wayo. Kun ga Erdogan na Turkey ba ƙaramin mutumin siyasa ba ne. Na ɗaya, da shi yaron siyasa ne na wani Erbakan, suka fito da fati da alamun musulunci. To ƙasan Turkey sojoji ne ke riƙe da ita tun a Atatürk, ba sa son maganar musulunci, mace ma ta sa kallabi, ba wai hijab ba fa, ɗan kwali haramu. Masu tsananin addini ga yin addini haka dai haka da wayo suka zo suka Hizbul Adala wa Tanmiya da sunan ba addini, adalci kuma tattalin arzikin ƙasa. Suka ci zaɓe shekarar shi 5 ne suke na amani. Cikin shekara 5 nan sai da iya warware kwanda duka wa'annan manya-manyan jigajigan sojoji general general ɗin da suke hana ruwa gudu. Wani kawai abu ya yi, kawai aka lafta musu cewa za su yi ku, aka kame aka kulle. Ba kuɗin za su yi ba fa. Ya dinga canje-canje. To a gashi har yanzu abu na ƙarshe aka ce shi yanzu ma kaya an rage musu tsada da 50%.
Duniya komai na tashi, shi 50 cikin 100 ma aka mai, don ya iya mai, ya iya siyasa. Allah shirya da mu. Saboda haka malamin da kace gaman ne al-hukmu ala shay far'un min tasawwurihi. Malami in baka san abu ba aka tambaye ka ce a'a, sai na san shi tukunna. Shi ne kai wani malami yanzu yara suna ta bin shi amma ba su san suna bin shi ba ne. Ya sa bakin shi fi kullu shay. Lokacin da muka zo nan ana haramta alluran rigakafi, ni bai tsammani wai wata matsala ba ce. NBC wanda ka zo na ce su kawo ma in ba yara na. Aka kawo na akwai yarinya ta Ihsan, na buɗe bakinta na saka suka gani. Domin tun 1900 da na ƙara medicine a can 82, tuntuni muka san ana polio vaccination, tuntuni tun kafin ma a tun lokacin Shagari ya ƙare, wannan ya shigo Obasanjo na soja, tun kafin a san wani yaran nan su fara fitowa wasu malamai. Mun san mun karanta a ilimanci ana vaccination, ana allura ne rigakafi. Saboda haka na zo aka ce wani sun ta ce wani haramci, wannan ilimi ne. Amma in kana shakkan inda aka samo allurar rigakafi, wannan daban ne. Ka je kantinsu na turawan ka sayo ta, domin su sa mai guba a cikin kantinsu, ko ba ka ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, ka ce mun kana shakkan allurar rigakafi wa an sa mata guba, to Panadol ɗin da kuke sha ba daga can ne yake, kuma ba ku sha Panadol, ku yi ampicillin, ku yi maganin allura, duk allura duniya ku yi ta, amma sai an zo polio wai ita ce mai guba. Shan innan nan da kuke gani yanzu, kuna gani yara na yi, ba a yi maganin shi ba. To malaman nan za su zo su dawo su ce ya jama'a ku yafe mu mun yi. To wannan fa maganan nan da na yi shi kenan, sai bi cikin maganganu inda yana zagin masu cewa a yi polio, sai ya zo ya sa ya inka ƙarya da zagi da abubuwa, ya cuci kanshi da rigima. Ka sa bakinka cikin ilimin da baka da shi. Sannan izhar kuma ina jin kunyan malaman sunna, kullum yana nuna yana da ilimi. Ce da shi me kake da na ilimi da zaka nuna ilimi? Shi kanshi nuna ilimi iyakan girman jahilci kenan. Dan faqa kulli dhi ilmin, duk wani abu da ka sani akwai wanda fi ka sani shi. Dinga wasa kai, ba ikhlas, cika baki, suka zo suka tsoratar da mutane aljannu, tsoratar da mutane aljannu. Allah ya kiyaye.
Akwai wani tsohon malami.
Eh.
Juma'a ta biyu da suka wuce ya same ni a na Gwamnati, anguwan Rimi, masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
Eh.
Ran Juma'a. To bayan mun tashi da wa'azi sai ya kira ni gefe, sai yake ce mana dan Allah in gaya masa. Shi yana daga cikin waɗanda suka yi wannan irin wannan wa'azin na sukan polio ɗin.
Eh.
Amma yana jin maganganun ka kuma wallahi ya tuba. Ya ce a gaya maka wallahi ya tuba, amma duk tun da daɗewa ya tuba, amma duk lokacin da ka tada magana sai ya ji kaman yana nan cikin.
Da shi nake.
Sai na ce mashi a'a.
A ba da shi nake ba.
Ni sai na ce mashi a'a. In bayani ne malam ya zo a kai ne malam yake yi.
Eh. Wato abin da nake yi, Allah ya ce wa idza ja'akum amrun min al-amni aw al-khawfi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna. In wani abu ya zo kakka hau minbari ka fara haram halal, a mai da shi zuwa wurin wa masanan shi. Nan Najeriya nan akwai abin da ake kira Nigerian Medical Council. Likitocin nan da kake ga duk wani likita da ka gani yana cikin wata jam'iyya. Duk wani likita da ka gani, da musulman da wanda ba musulmai ba tare muke, yana da rajista. In wani abu zai shigo cikin ƙasan nan da zai cuci Al'umma, farkon mutanen da za su tsaye su ce ba su yadda ba su ne wa?
Likitoci.
Likitoci.
Na'am.
Kun ga kenan wasu al'alar zikiri in kuntum Da ake maganan polio nan, wani ya ce me likitoci suka ce?
La ta'lamu.
Sai da a'a, wai wani pharmacist professor ya je ya yi magana, ya yi abubuwa, pharmacologist. To maganan polio ba pharmacologist ba ne. Na ɗaya akwai virologist wanda suka san virus, don polio virus ce, su za su yi magana. Sannan akwai pediatricians, ya malaman likitocin ƙananan yara, don su ne mai ake yi wa. Sannan akwai pathologist wanda in mutum ma ya same shi za su iya sani, su ne za su yi magana, amma ba pharmacologist ba. Balle a ce kuma sannan su ma likitoci da misa suka yi shuru suka kama bakin su, domin suna tsoron kada zo yi magana malami ya ce ai wannan ya kafirta ko wannan ya saba ma addini, kun gane? Sai su shuru. To ni kuma alhamdulillah da na san ba saba ma addini ba, na zo ce a ƙarya suke yi, su ne masu ƙaryan, ba inda saba ma addini. To yana daga cikin wayannan masu kiran kansu salafiyya, masu irin wannan, yana daga cikin sababin in ka ji suna suka, to don wannan dalilin ne da bai gane ba, ko bai gane matsalan banki ba, ko bai gane matsalan economy ba, ko eh.
Maganar polio nan da abin ya Kano biya ma yake aka da shi da aka
Ba wanda fi tsanani. Wata rana mun malaman ya zo mata shiga suna ta polio, boko suka bi suka su tara kai a nan za ana cikin magana malami madalla. Mutane sun zama malamai. Jahilan mutane sun zama mata mutum aiki ta ci wannan me yasa ka ne a kawo mutum wheelchair a yi wani abu haka sai ya miƙe da shi in duk ya suke yi wata da kowa ya amana hal la tattabi anna sanana duk abin da sai mun ko ne ya pastor ya yaudari mutane, ya ci mutane ne na ci ta faɗa. Za a yi hasu da bisa shi da mai ke baya ya so aqdi ko ya mutum ya ce au asna'i lokaci a fakat, amma can zaɓi wal bayan an kuma tana da zaɓi nan na wal kuma kuturta almudawa da ke alhadithin ba. Ana maganan waɗannan cututtukan da suka auku kafin a yi aure. Mutum ne yana da kuturta kafin aure, aka yi aure, to akwai zaɓi.
To amma fa bayan kulla auren kuturta ta same shi, bai da zaɓi, sai dai mace kaɗai ke da. In mace ce bayan ɗaura mata aure da namiji lafiya lau, sai kuma an zo sai ta fara ganin alamun kuturta ya same shi, to wannan shi na ake aljuzam albayyin wa rasul almudir alhadithain, wanda suka aku bayan aure ba'dahu la ka i'tirad. Amma in bayan aure ne ya sadu da ita sai mata same shi a zaka shi bai tashi, ba ta da zaɓi, shikenan sai ne a sa je neman magani. To wabi jununihima, haka nan kuma da haukarsu bayan an ɗaura aure sai hauka ta bayyana, to shi ma wannan babu zaɓi. Wa in marratan fi shahr, wannan ko da ya kasance so ɗaya ne a cikin shekara yake wannan ciwon na hauka, qabla dukhul, kafin ya sadu da ita, wa ba'dahu, ko bayan shi. To in haka ne ujilla fihi, sai a ba su ajali. Mutum ne ya aure mace sai same ta bata da hankali, wannan rashin hankalin ko da so ɗaya take a cikin wata, cikin shekara, ko da so ɗaya ne, ko ya same ta ko ta same shi, ɗayansu ba hankali, to jilla sai a ba su ajali, a ce a ba su zuwa shekara ɗaya a ganin shin za su warke ko ba za su warke ba. In bayan shekara ɗaya hauka ba ta warke ba, shi kenan sai a ce akwai zaɓi a raba su. Allah tsare mu daga hauka. Wa fi barasin wal juzam rujiya bur'uhu. To in mutum yana da baras, shine wato kuturtar fata, wal juzam da kuturtan gabobi, wa ruji bar'uhu ma, kuma ana fatan cewa za su warke, to ana yin ajali zuwa sana, shekara ɗaya. Ana ba su shekara ɗaya su duba na neman magani a gan ko zai warke. In ya warke shi kenan ya ci gaba, in bai warke. Wa bi ghairiha in sharata salama, daga aka ambata shine to kashi ta daddaka da to in su in wali ce auren maka, za mu auren maka da wance da sharaɗin fakai lafiyayye ne. Kun ga ya shiga sauran cututtukan da ba a bata ba in an ba da sharaɗi. Amma in ba a ba da sharaɗi ba, sai daga baya aka bayyana yana da wani ciwon da yake baya cikin wayannan guda huɗu, to aure na nan, sai dai je nemi magani.
To wannan shine yanzu ba a irin wannan malam.
Ana ba ma yin AIDS a yi ce sai ka kawo da ciwon AIDS, sai ka kawo da genotype.
A'a, ba a sa wannan sharaɗin wajen ɗaura aure. Za mu auren maka da ƴanmu, amma sharaɗi kana da lafiya. Wa sharaɗi yana da lafiya.
Abin da ya zama, abin da ya
Ya shahara.
Abin da ya zama naba manaban wannan shine kafin masu ɗaurin aure za su je asibiti su kawo dukkan test da ake.
Ana musu test ko?
To an kawo, kaga ai kenan.
To ai sharaɗin siha kenan.
An same su suna da lafiya.
Sharaɗin siha.
Dalilin da
To wanda ya ba da sharaɗi a kawo mun, a ta ce a kawo mata miji lafiyayye ko a kawo mun mata lafiyayya, ya ba da wannan sharaɗin, sai aka zo da ita da wani ciwo wanda yake shi ba sharaɗi ba ne. Misali nan zai baku misali wanda yake in sharaɗa ahadu salama ko salama, wa min zalika sawa'an ayyana ma sharata salamata minhu aw qala min jami'il uyub, fala yuhmalu hadha ala al-uyub as-sabiqa. Ba za a ɗauke shi akan aibun da aka faɗa ba, Allah ta turaddu biha, wanda ake mai da gashin. Wa in lam yashtarit salama minhu. To wal farq bainahuma anna as-sabiqa tu'afuhu an-nas. Wayannan cututtuka wanda aka ambata nan mutane ba sa son su, suna kyamar su. Wa tanqusul istimta' al-maqsud, kuma yana rage ma mutane wato jin daɗi da ake nufi minan nikah, daga aure. To wa minha ma yasri fil walad, kuma daga cikin su akwai wanda ke iya zuwa ga yaro, kal juzam, ga kamar kuturta, domin duk in mace ta haifi tana da kuturta, zamanta da yaron nan wurin numfashi zai ɗauki kuturtan shi. Wal junun, haka nan hauka, shi ma waye maganan ɗazu cewa ana samun hauka ma yana iya gudana a cikin A cikin jini wa ghairiha laysa kadhalika wa sha'anu adh-dhuhur wa 'adam al-khafa fa ghayr al-mashhur. A wuri dai na in kun duba can ƙasa ya ce walau bi wasfi waliyin waliyil khutba ko in al-khutba, ko da wannan kai ka yarda da abin da waliyin yarinya ya gaya maka lokacin da kake neman ta cewa lafiyayya ce, to sai ka same ta ba yadda kake so ba. Misali kana tsammanin fara ce, shine ya ce fa yujadu sawadan aw iqra'an, ko ko tana da sanko, aw aura, ko ko ga ta nan ido ɗaya gare ta, falis zawji raddaha, to namiji zai iya mayar da ita. Nan me yasa ya sa sauda? Domin su shi balarabe ba abin da yake kyama kamar sumura baki, kuma ba wani abu ne yake kawo musu kyaman baki ba kamar don suna da bakin ne, suna da baki sumra. In ka duba hadith bu'istu ila al-ahmar wal aswad, masu sharh hadith al-aswad suka ce al-arab wal ajam, larabawa suna da sumra, suna da baki-baki kamar alkama suke, ba farare ba ne irin Turkawa, ba farare irin Romawa, ba farare ba ne irin Farisa. Fatal arabi gharibul wajhi wal yadi wal lisani, Mutanabbi da ya je Faris ya gansu farare pet, ya gansu daban, domin larabawa suna da sumra. Ali bin Abi Talib Adami an ce baki-baki ne, duk shi a kira shi al domin fuskar shi fara ce sosai shi. To ba sa son baki-baki fes. Shi yasa da aka samu futuhat, shi yasa yanzu Laraba in ka gansu yau in za ka je ko Saudiya da ke aka buɗe Farisa suka haɗu da fararen matan Farisawa da wannan duka shi ne suka ɗauki wannan fari har ya zo ya zama saje. Inda ka ga balarabe asali wanda bai haɗa da wani jinsi ba, to za ka same shi launin alkama. Wankan tarwaɗa haka yake. To su wurin su aibi ne baki. To amma shin mu ma wurin mu baki aibi ne? Ai in kana karanta tarihi ma, in an ce aka ce mene ihlila, ihlila, al-ihlila, in ka duba kan wani abu kuma suna son bakar baiwa wurin jin daɗi. Ihlaulaha, yana son ta wurin jin daɗi, amma bai son ta haifa mishi da, amma dai wurin jima'i sun san baka kuma ta fi tasu kyau. Ya ce wa firraddi in sharaɗa saha. To shin in sharaɗa saha lokacin da ake rubutun wasiƙan aure, a auren cikin sharaɗin shi sai aka rubuta cewa tana nan lafiya, wali zaujati, kamar a rubuta me yake cewa wa in sharaɗa ai katabal muwathiq, mai rubutun takardar aure shaidan nan, fi wathiqi aqdin nikah, a lokacin da ake rubuta certificate na aure sai ya rubuta as-sahha, ya ce eh lafiyayya ce lizauja fi hankalinta lafiya ta lafiya bi an ka aure fulan wadda ta ce kima ya jajinta sake da saki kima shi Aka zo aka rubuci an rubuta same ta saba lihamnahu baha katabaha ko Allah bayna zawj ko wal wali tsakanin miji da kuma rashin cewa sharadi ne ya kala shi ne daga al'ada da ya aure wani lafiya sai shin wannan shi ko ba shi ne dudi da ikon ya mai ikon ya mai.
Yana ga rashin lafiya gab don kamar ya har sai ya
wani tashi da ake ba shi ta amma tana
Suka ce masallatai ka lokacin da juma'a mun da wajen ka je wannan masallacin suna matsayin da muke yi muna iya.
Suna aiki, suna aiki ka sai da kuma sunna su ya ba su amma da yake kare kuma Allah ƙaro da son taimakon a tsoron Allah. Man Allah ya ja'al zuqu haythu la yahta saboda sunna ita an da ta